Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta nuna damuwarta kan gayyatar da gwamnatin jihar Katsina ta yi wa Malam Yahaya Masussuka da ke da'awar Alƙur'ani zalla domin yin muƙabala. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin jihar Katsina da yunƙurin rufe bakin Yahaya Masussuka kuma tare da tauye masa 'yancin gudanar da wa'azi da shi ya fahimta. A yanzu haka kusan za a iya cewa Yahaya Masussuka na ɗaya daga cikin malamai da ke tayar da kura da kuma aka fi jin amansu a kafafen sada zumunta, musamman a arewacin Najeriya, sakamakon irin wa'azinsa dangane da irin fahimtar da ya yi wa addini wadda wasu ke wa kallon ba daidai ba. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa tana shirin gudanar da zama tsakanin fitaccen malamin nan da aka fi sani da Yahaya Masussuka da kwamitin malaman jihar domin ya yi bayani kan wasu kalamai da ake zarginsa da furtawa a karatuttukansa. A wata sanarwa da ta fitar ranar Talata, gwamnatin ta ce ta gayyaci Sheikh Masussuka ya bayyana gaban kwamitin domin ya kare kansa kan korafe-korafen da wasu malaman suka gabatar kan zargin wuce gona da iri a wa'azinsa. Wasu malamai a cikin jihar Katsina ne suka shigar da wannan korafin yadda malamin yake gudanar da karatuttukansa. Amnesty International ta zargi gwamnatin jihar Katsina da yunƙurin rufewa Sheikh Yahaya Masussuka baki. A cewar ƙungiyar Amnesty, wannan shirin da gwamnatin jihar Katsina take yunƙurin kawowa wata hanya ce ta amfani da izzar gwamnati domin rufe bakin Malam Masussuka da kuma rufe makarantarsa, duk da cewa ba same shi da wani laifi da ya kai ga saɓawa doka ba. Ƙungiyar Amnesty ta ci gaba da cewa wannan salon rashin uzurin ya nuna cewa mutum ba shi da damar gudanar da addini irin fahimtarsa. Sa'annan kuma ta ƙara da cewa wannan taron dangi ne don kawai a musgunawa Masussuka, domin shi Sheikh Masussuka shi mai son haɗin kan al'umma ne, abinda kuma yake dawa a kai kenan. To ko shin menene ra'ayinku masu kallon mu? Ku ci gaba da bibiyan mu. Allah ya ƙara shirye da mu.